Haramtacciyar ƙuri'a bai so, amma dai kada a yi zalunci shi, kada a yi mai shi ba, amma dai a yi zaɓe tsakanin Allah. I tell you, lokacin da Yarima ya ƙara gwamna, ya yi takarar sanata. Ka gane? Gwamna Aliero ya yi waya, ina ofis ɗin shi. Ya ce mishi, yanzu ne za mu ta kamfen, ka san ina takarar sanata. To shi Yarima ka ce mishi, haba, ya za ka yi shekara 8 kana gwamna ka ce sai ka ta yi takarar sanata, ko sai ka ta yi tallata kanka? Ya ce wallahi ni ma ina takara kuma ban zuwa ko ina. Ce kai. Sai ya tafi ne ya ajiye telefon lokacin na landline ya taya ta wurin kamfen. To Yarima bai tai kamfen, amma I tell you, duk inda an ka jefa ƙuri'a a cikin mazaɓar shi waɗannan local government guda shida, ba inda bai takarar gwamna ƙuri'a ba. Har yanzu ina da takarda. In banda Bakura ne sun kaso su yi gigigi da shi da Bakura. Kuma wallahi Yarima bai yi poster ba ta tallata kanshi. Bai yi talla ga rediyo ba ko talabijin. Bai tai kamfen ya hau ya ce ku zaɓe ni sanata. So lokacin da an ka zo ana cewa za mu koma PDP, abin da nake gaya ma, in an ka tsaya da Yarima tun da sanata ɗaya ne a matsala ko a fashe takarar sanata ta ba sai ma mun yi takara, sai mun yi kamfen area shi, mun ci zaɓe. Amma in mun ka ce ya fita, kuɗin da za mu kashe, in za mu kashe miliyan 100, to mu shirya kashe miliyan 500. Kuma ba dole ba ne. Amma waɗannan masu kisisi na sun ka ruɗe Yarima, an ka ƙi, an ka koma PDP. Ta haka nan mun ka faɗi. Saboda yana da wata ƙima, in dai ya baka bashi ka biya, to kana son ka ba ka gode mashi cewa ya taimaka maka ka samu ci gaban kasuwanci. In baka biya ba, kana gudun wata gwamnati ta zo a yi cin mutunci. Saboda haka kowa bakin rai ba ya son matsalar da za ta samu.
To yanzu honorable.
So a taƙaice yana da wannan kima, ya taimaka ma Mamuda ya zamo ga mutuncin da ya faru na 'yan ƙarƙashi sun yi zagon ƙasa, sun haɗa su an nemi wai. To mai yiwuwa wasu kuma sun ka kitsa wanga na shi Abdulaziz ya hito da kanshi, kada ya zama cewa yana ƙarƙashin Yarima. Ka gane, tun tashin fari, da tun tashin fari da Mamuda ya yi zai yi, amma tun daga abin da ya faru ga Mamuda sai lallaɓa da shi ya kai saƙon na biyu. Da ya kai ga ci na biyu an ka yi kamfen tare, an ka ci zaɓe again, to sai koma lalabe ne. Kuma ya kashe in ya ɓata da Yarima to bai cin zaɓe. Misali, saboda haka an ka lallaɓa gama ga jita-jita cewa aka yi ya sayi sanata ɗin Ahmed Sani. Tunda bai son ya ce su zo su yi takara ko kuma ya ta wani fati ya tunkari Yarima, ka gane? So a taƙaice kuma sai Allah, saboda in ya zama akwai abu na rashin gode ma Allah, in Allah ya maka sutura, ya yi maka ni'ima, ka gode sai ya ƙara maka. Wannan shi ya kawo dalilin faɗuwar APC a lokacin da an ka faɗi wannan zaɓe na abin. Don za a ga wanda duk ya yi sakataren fati, ya yi yaron Yarima, har ya kai assistant sakatare, ya yi sakatare, ya yi fati shugaba, ya yi takara ya ci, ya ce National Assembly, ya sanya da ya ci zaɓen gwamna. To bai kamata ya kasa sanin muhimmancin yadda ake cin zaɓe ba. Ka gane, bai yiwuwa lokacin da Yarima yana son Dallatu ya takarar gwamna, shekara 2 yana tallar Dallatu. Inda za a ba da taki na zakari, inda za a ba da zakka da waƙafi duk garuruwan uwayen ƙasa, duk Dallatu yaka zuwa ya dai samu karɓuwa ga mutane don kada ya samu matsala. Amma da Allah yana son ya kama Abdulaziz, sai daɗe mashi wannan cewa in har yana son ya kawo gwamna ya shekara 2 ya tallata. In ka hitar da ɗan takarar gwamna kana gwamna, to da wuya wani ya hito ya ce zai yi takara da gwamna. Amma duk wanda ya ce yana son takara, sai Abdulaziz ya ce kai ya sai fom. Ka gane, kuma fom ɗin ga daga da 500,000 ne, yanzu ya koma miliyan 22 da 500. Ka sa mutane sun kashe miliyan 120, miliyan 22 da abin nan. Kuma ka ce ko kansila ba ka ba su Guda takwas, ya za a yi zanna lahiya? To kaga in ba kaddara ba ta butulci, ba za a yi ka tsammani Abdulaziz zai irin wanga mistake. Saboda Allah yana son ya yi abin da ya yi, sai aka sa cikin wannan ruɗu. Ya ɗauki cewa duk abin da ya tashi dole tun da shi kan mulki zai tabbata. Shi ya kawo wannan kuskuren, ya ƙi tallata ɗan takara ta, sai da ya sa mutum takwas sun ka sai fom nan takarar gwamnati, sa'an nan ya fito da ɗan takarar shi. Ka gane ɗan takarar ga ba sananne ba ne a fagen siyasa. Ka gane? So kuma in Allah ya tsara abin shi, komi sai ka ga ya zo da ya zo. So a taƙaice shi yasa ka gani ina zargin Abdulaziz da butulci da hangen cewa in har wanga shi ya haifar da su kasance barrance da Yarima a halin yanzu suna jam'iyya guda, to gaskiya ƙasa zai. Ni abin da na imani ne, in Allah ya maka ni'ima, to ka gode mashi. Inda ya gode ya tuna baya, ba abin da zai sa ya yi mashi gori akan cewa wai ya taimaka ma yaran Yarima sun yi makaranta. Za ka ji wannan gabakin su Sani Janar. Ka gane ko? So wannan Sani Janar daga Sokoto an ka zo da shi abin nan, ina ganin na an ka ɗauke shi protocol. Jebi Yakubu ya ba shi ga Yarima, Yarima ya riƙe abin ya kai duk inda ya kai. An ka miƙa shi ga Abdulaziz ya samu ƙarin ɗaukaka. To shi ne wai yau ya ka hitowa ga abin nan yana wai nuna wata alfarmu da Abdulaziz. Ina alfarmar da ta kai ka samu ɗaukaka daga irin su ƙananan matasa yadda kasan su Kigal, ka gane ko? Ehe, zuwa su Bagu da sauransu. Ka gane, yau su ba su zama gwamna, shi ya zama. Ka gane ko? Ehe, so in har wannan ɗaukaka abun godiya ce, to ya kamata a ce ya gode. Bai ban inda zai iya Yarima gori ba. Ka gane, na wani alfarma da ya alfarma da ta kai a yi ka gwamna.
To yanzu honorable, muna ganin fastoci suna yawo, kuma muna gani a social media da kuma conventional media na shi Ahmad Sani Yarima Bakura, tsohon gwamna, zai takarar shugaban ƙasa. Ni a hasashenka ya kake kallon zai samu karɓuwa ga 'yan Najeriya?
Wato ka gane, inda 'yan Najeriya sun san wane ne Ahmad Sani, wallahi tallahi ba wanda zai samu mulkin Najeriya a zanna lafiya kamar shi. In ka lura lokacin da yake gwamna, Zamfara ta yi kowace jiha a Najeriya zama lafiya. Ba abin da ya shi ne adalci. Na ce maka duk mai sana'a, duk ɓangaren sana'a ba wanda bai ba albashi ba mara. In fact, akwai wanda aka gano marayu ne, koya musu ma sana'a aiki ne. A zafa ya ce mu ƙirƙiro waɗanda za a ba taimako ba bashi. Ku tai ku fara sana'a, ba bashi ba ne. Don wani in ka ce bashi ne bai ma amsa, kuma yana cikin buƙata. Wani bai ma iya sana'a, kawai son yake a taimake shi a gina ma marayu gida ko a yi musu sutura ko mi. Duk akwai wannan section ɗin da ke wannan aiki. So wanda duk ya gina irin wannan alheri, da a ce zai samu ƙasa, ka gane, ya faɗaɗa abin da ya Zamfara. Duk mai sana'a taimake shi kan sana'a. Duk ba abin da ya haifar da Boko Haram da waɗanda bandits in ban da rashin adalci. Bayan wanga taimakon da na ce maka ya yi ma duk nau'in kasuwanci, kowane nau'in kasuwanci har da noma. Bayan waɗannan, me nika son in ce? Ka gane ko? Duk malamai, ka gane? Duk dai inda ka san da cewa taimakon da ya kamata don yanzu misali inda an ka hito, abin da aka ɗauka wai don ka haddace Ƙur'ani kai jahili tunda baka yi boko ba. Yarima ne ya jawo duk mai karatun Islamiyya haka kawai aka ɗauke su an kai su makarantu ana ba su albashi.
Har aka buɗe ta tajwid.
Madalla, to kaga duk alarammomi an ka ce a lalace a ba su wannan allowance ta 5,000 a wancan lokaci. Ka gane ko? Masu hidimin masallaci a ba su allowance.
A ba na'ibi liman, a ba liman. Sa'an nan a yi ta gina masallatai, a gina gidajen sarakuna. So irin wanga abun da ka yi, sa'an nan ya taimaki manoma, ya taimaki makiyaya. Ana ba su shanu bashi, misali taimako da gishirin shanu kyauta. Ka gane ko? So a taƙaice za ka ga cewa kuma sa'an nan ya yi kwamiti na sulhunta manoma da Hilani. Ka gane? Wannan kwamitin da an ji ƙas yana haɗe da masarautu, za ka ga an tabbata an zanna lahiya, an yi abin da zai zanna lahiya. To za ka ga cewa tun da aka yi wannan za a zanna lahiya. Da a ce waɗannan gwamnatocin da sun ka gade shi sun ɗora a kan wannan mataki, to da Zamfara ba ta samu ga matsala. Ka san da cewa matsalar da ta fara ta banditry, ta bandit, waɗanda 'yan ta'adda na da ake cewa daga faɗa ne tsakanin manoma da makiyaya, shi ne ya kai saboda a rashin adalcin da ya faru bayan Yarima, babu wannan kwamitin, an ka shiriritar da shi. Ka gane? Shi yasa ya zama in bahillaci ya shiga gona ya yi ɓannar 1000, to ƙaranci ya kashe 10,000 ya ƙwaci kai, saboda sai uban ƙasa ya ci, sai 'yan sanda sun ci, sai lauya ya ci, sai alƙali ya ci.
Sannan shi mai wurin ya yi hasarar 10,000 yana iya cewa ta 30 ce.
Ko ma cewa ya 10,000 ce, sai an azanta uban ƙasa, sai an azanta lauya, sai an azanta, sai to wani bi sai haka sai ya sayar da shanu ya kwato kanshi. Da haka haka shanu sun ka shiriri. Ka gane?
Sannan
So wanda duk ya san da cewa uba ne yana da shanu 100, ya ga yanzu saura biyar. Ka gane? Ya gane cewa ga yadda an kai ta yi ana ta kwato uba ne daga wurin an tsare shi wurin 'yan sanda ko an kai shi prison, an kai ta shari'a da lauya ya ja wanga ya ja, har shanun suka salwanta. To in ɗiyan nan sun ka samu kafa ta shaye-shaye, shi ya haifar da wannan.
Ai ba abin da ba su yi. Ai ba shaye-shaye.
To, Kuma in gaya maka, to ka gani, kaga za ka ga akwai bakin ciki, ka ga cewa kana kai mai wadata ne, abin da muka sani Hilani masu kunya ne. To tun da ka ga sun kai ga in sun kai, kaga abin da ya haifar da shi ke.
Sai ya koma ma sana'a.
Ya zama yi, to kaga shi an matsalar, don lokacin da suka gano cewa ashe ma kiwon wahala suka yanzu
Wallahi. Da hanyoyin samun kuɗi.
Kana da shanu 100 sun komo biyar, sun komo zero. Yanzu in ka kama mutum guda za ka iya mai shanun nan 100.
Ƙwarai.
Ka gane ko? Ko su wuce nan. To shi kenan ai ka lalata wannan.
Shi ba ilimi da shaye-shaye ga menene.
To za ka To babu tarbiyyar addini.
Ba tarbiyya.
Ka gane? Kuma sa'an nan ga shaye-shaye banza, sa'an nan ga waɗanda ke shirye su sayan maka da makamai, saboda da Gaddafi ya faɗi makami sun zama abu mai sauƙi a samu.
A Libya ko?
A Libya, a gangaro na a sayan maka da su. To ko shi Boko Haram abin da yake cewa da sun ka fara wannan gwagwarmaya da gwamnati, saboda sun shiga daji ne don ba su da gida, kuma in sun ka dawo da su a I dole ta zannar da su daji.
Don samu koya.
To da sun ka kai su zo su kai ma police hari, ya ce da wuka sun ka fara, sai ga suna kwatan makamai ga sojojin Najeriya, suna kai depot, suna korarsu, suna kwashi. So lokacin da ka kai mutum gaban komi an samu matsala. To su masu yin ma suna son su laɓe da addini ne da haushin da an ka cuta musu. Su ko waɗanda lalle talauta su an kai. To kaga suna su bai da ƙarshe sun gano wata sana'a. To za ka ga abin da ɗaya zai raba su da shi lalle su gano wannan sana'ar da take da riba ba ta da riba. Shi yasa so da yawa nakan posting ga abin nan in ba gwamnati shawara ta mai da wanga ta'addancin bai da riba. Matsawar akwai riba ana kama mutum a shi miliyoya, to ba ta ƙare. Saboda duk wanda ke cikin talauci da rashin aiki da jahilci Zai shiga.
Allah ya shiga.
Ka gani? Saboda haka in ma ka kashe waɗanda ƴan bandits ɗin yau, dubbai za su taso don su sana'a ce mai kawo kuɗi. Ka gane? So ka ji matsalar da ake ciki.
To masu kallon mu da sauraron mu, barka da kasancewa tare da mu. Yanzu dai muna tattaunawa tare da Honorable Ilyasu Buhari Mai Jega, kuma tsohon shugaban hukumar zafa ta jihar Zamfara, sannan kuma sakataren Hukumar zaɓe ta jihar Zamfara, kuma tsohon ɗan takara a jam'iyyar NRM.
Tsohon ciyaman ma na hukumar.
Kuma tsohon ciyaman kuma hukumar zaɓe, kuma tsohon ɗan takarar jam'iyyar NRM mai alamar ƙudan zuma a 2019. A cikin abin da muke so mu kulle da shi, mun san da kana jam'iyyar NRM mai zuma, kusan ka tsaya takara kuma kusan ka taka rawar gani. Kusan za mu iya cewa a cikin jam'iyyar NRM a jihar Zamfara, kusan za akwai wanda suke iya cewa ma suke tambayar mu cewa kai ma ka takarar gwamna, saboda sau da yawa za a je kamfen wani wuri, za a ga fastocin kama ne ba na sauran 'yan takarkari ba. To kaga yana nasaba da irin ƙoƙarin da kai, kuma tsawon lokaci yanzu kusan mun bajin ka gaba ɗaya, sai kuma yanzu Allah ya kiɗin da kai muka ɗan tattauna tare da kai mu ji me ka faruwa kuma menene matsayinka ko kuma stand ɗinka kamar a turanci.
So a taƙaice, abin da ya kai ni NRM, kasan lokacin nan ina PDP, kuma ina da kima a PDP. To ranar wanka ba koyon cibi.
Tabbas.
To abin da ya faru, ni lokacin nan ina da ra'ayin cewa Yarima ya shekara 8 wancan ɓangare ya gwamna. Wancan ɓangare kuma sun yi Abdulaziz shekara 8. To bai kamata PDP, ya kamata a ba gwamna na yanzu takarar sanata. Irin dattijan masu Janar Ali su jawo hankali ne cewa tunda kaga har APC ta sanya ɗan Central takara. Eh, ya kamata a sa a ɗan kwatanta ma Central, kuma kada ya zama cewa sanya ɗan Central ya ba PDP matsala. Ka gane, an san da ƙoƙarin da kai ma PDP na raya ta da ni da ni. Wannan bai samu ba. A gaskiya a wannan lokacin ina kishin a ce Central ta yi takarar gwamna. Ka gane? Saboda haka sai na ga ga Ɗan Sadau na yi, kuma akwai matsalar tsaro mai muni na waɗanda 'yan ta'adda a wannan lokaci. Kuma Ɗan Sadau ya yi fice wurin maganganun da sun ka nuna ya tsani wannan ta'addanci. Sai na cewa to in zai zama gwamna aiko ko don wannan za a samu sa'ida. So a taƙaice shi ya kai ni NRM. Kuma na yi da gaske na tsananta tsaro. Dama na gaya maka ina rubutu a kan shi. Saboda haka na san da cewa ina da rawar da zan taka wurin ba da shawara. Sa'annan ina da abin da na sani na Yarima, abin da ya zannar da gwamnatin shi lafiya, abin da ya sa Zamfara ta fi kowace zama lafiya. Ba komi ba ne, Yarima Allah ya ba shi taimako na sauraron shawara. In ka ba da shawara, komi ƙarancin, in ya hangi tana da amfani, to zai aiwatar da ita. Shi yasa kaga cewa ina cikin waɗanda sun ka ba da wagga shawara na ai zaɓa. Da ya nazari, shi ya ce in zo in heading zaɓa. Wasu masana daga ABU sun ka ba shawara ya yi zaka, sun ga yana da manufa ta abin tun daga zaɓa. Su sun ka taimake shi an ka yi, an ka rubuta zakarar.
Ya taimaka ma Sosai lokacin.
Mutane sun ka fahimci manufar shi da shari'a. Masanan nan sun ka ce mashi akwai matsala ta tsarin mulki wadda mu za mu fitar maka da manufar shari'a a rubuce wadda ba ta saɓa ma doka ba. Duk inda an kai ingizen duniyar gaba ta sokuwa. Haka sun kai yi mai wannan kundi na shari'a. Shi ya kaddamar, shi yasa ga lokacin Obasanjo ba su samu makamar shari'a ba. So a taƙaice da yake yana da shari'a, duk manufar da ya sa an samu nasara. Za ka ga ko ba komi mutane masu ilimi na addini don su ke zannar da mutane lafiya. Abinda zai zannar da mutum lafiya yana cikin talauci, tarbiyya ce ta addini. To malamai ke ba da ita, amma abokanci an ce su jahilai ne don musu boko. So kawo su ciki, a ba su aiki, su anshi albashi irin na waɗanda sun kai boko, mukami na siyasa kamar hukumomin zakka da waƙafi, a hukumomin shari'a. Duk za a ga cewa malaman ne an kama. A lokacin ne an kawo da ganin malamai da sabuwar mota. Ka gane? Sun ka koma da darajar su wanda Allah ya ba su. So za ka ga irin wannan wato manufa ce wanda ke kawo zaman lafiya. Bai yiwuwa ka dibi masu addini ka ce musu jahilai ne, sai dai su ta bara ga wanda a jahili. Don misali, lokacin shehi, an cewa ya yi an mai da albashi 18, 18,000. Amma sai ce su alarammomi Ba su cancanci 18 ba don da ba su da sakandare. Ka gane? Saboda haka zai mai da su allowance nan 5,000. Mu mun kai ta zagon ƙasa na kada wannan abun ya yi. Mun kai ta kawo cewa shi fa yayi kamfen da shari'a, cewa zai ɗaukaka shari'a. Wanga shi ne ɗaukaka shari'a, wanga shi ne mai da buki ga abin da alarammomi sun kai da malamai da mi da mi da mi. Shi yasa kaga ya haƙura an tayar da su 18. So a taƙaice manufa ta Yarima, duk mai girma in sarautar gargajiya ce, a baka girman da ya kamata, a baka gidan da ya kamata, a baka motar da ya kamata, a baka albashin da ya kamata. Ka gane? In ɓangaren limammai ne, ba mai ba su kwabo.
To kana Ba zai samu matsala ba ga Najeriya, gaba arewacin Najeriya kawai?
Shi ya ƙirƙiro wannan. Kai jibo, ai inda adalcin ga abin nan ɗaya ne.
Kuma gashi ya yi shari'a musulunci, to kana ganin ba kamar abin da suke faɗi zai islamizing
Ba Islam, to ai ba gane ba. A wancan lokaci su kansu waɗanda ke zuwa service ana tsoratar da su da cewa in suka zo Zamfara yanke musu hannu za a yi. Ka gane? Masu yi musu abin da ne ja musu hankali zai ce, a kai ɓarawo ne, ai ɓarawo ake yanke ma, in ka san sata za ka yi Zamfara lalle za a yanke maka. Ka gane? So za ka ga a wancan lokaci su kansu masu tahowa daga kudu hankalin su ya kwanciya ne. Saboda ba wata tsangwamar da ta shafe su. Ba a kama Kirista da laifi a ce za a yi mai shari'a da Ƙur'ani. Zai zaɓi kotun da ya kaso ta majistar ta ne. Adalci an ka shi kiɗa, Kirista ya tsaya ya yi duk shari'ar da haka so, inda kai ba musulmi ba ne. Amma musulmi ya haƙuri abin da addini shi aza mashi a yi. Sai kaga an zauna lafiya. Saboda in ya taimaki mutane zama suna da abin yi, you know, mai noma yana da noman shi na tafiya. Duk interest ɗin an ka ba, duk bashin da aka ba su ba su interest. Daidai da irin bashin an ka ba 'yan kabu kabu ba interest, kuma sai an rage kuɗi. In mun ka sawo lokacin da za in mun ka sawo mashin 160,000, 80 aka ba su. In an ka sawo mota wadda an ka ba irin NURTW, za a sawo su wajen 500, za a yi wasgi irin wannan fasinta a ce 350,000. Ka gani? So za ka ga cewa haikan sai ya gina kowa akan kasuwanci.
Za a ga Farashin ma kasuwa.
Bayan da ba interest, bayan ba interest kuma a wasu ma. So za ka ga cewa in za ka yi wannan a faɗin Najeriya, don da ba za a zanna lafiya. Amma wanda zai zama bai da abin yi, abin da yake so a yi tashin hankalin da zai yi wawa ya kwashe shago saboda ana cikin rikici ya samu abin, ko da abincin ranar nan ne ko na sati guda. Rashi bala'i, rashin aiki bala'i ne, talauci bala'i ne, yunwa bala'i ce. To a lokacin Yarima da an zo an kawo mai tsegumin cewa kai matasa na cikin wani hali, billahi lazi sai ka ji an ce a bada mashin a sawo guda. Ka gane? Eh, ka gani? A yaƙi fatara. Kai, Your Excellency, wallahi ana cikin yunwa. Zai ce a buɗe a hito da dawa, a ba ma'aikata, a ba abin da
Za ka ko kasuwa ta yi sauƙi.
A buhun da za a sayar 7,000, ka gane? 3,500, 3,000 ake sayar.
Kenan wani ina fahimce ka da a ce irin mulki ne ake yi yanzu.
Eh, da
To da biyar da aka shiga cikin wangan matsalar jihar Zamfara.
ba a ma shiga Ba yadda za a shiga. Saboda ai lokacin da aka ce maka akwai adalcin babu.
Sun yi Motoci sun yi tsada.
To ai abin da ya faru.
Abinci ya yi tsada.
To ka gani, so duk abin da ya zama cewa mai gwamnati yana tausayi, to ba za a samu irin wannan matsalar da aka samu. Ya zama cewa kana tunanin wani ya kwana da yawa, ko kuma ya zama bai da abin yi, ko kuma ya tsaya, to don me za a samu?
To wani abu na ƙarshe. Matsalar tsaro tana ɗaya daga cikin matsalar ta addabi jihar Zamfara. Tsawon za mu iya cewa kusan ɗan tsawon lokaci. Yanzu ga shi nan za mu iya cewa an rufe kasuwanni a wancan kusan wata 2. A ƙarshe ma sai da aka rufe network na Gusau. Sai daga baya wata 2 da suka wuce aka buɗe shi. Kusan za mu iya cewa yanzu ƙananan hukumomi kusan 13 suna cikin wannan hali. Kuma ga jihar Kaduna nan sun sa sun rufe, sun buɗe. Sokoto ma sun sa sun buɗe. Duk da yake yau a gabana mun je ɗauko rahoto, mun je yana faɗin cewa insha Allah zuwa Talata ko Laraba za a buɗe network, za a buɗe kasuwanni. To yanzu a matsayin ka masani kuma marubuci kuma tsohon ma'aikaci wanda za ka iya ba gwamnati shawara, yanzu ina tambaye ka za ka ba gwamnati shawara akan matsalar tsaro, a taƙaice yanzu wace shawara za ka ba da?
Ka gane ai lokacin da kace muna NRM, an yi magashi mai daraja gwamna ya ce duk ƙananan 'yan siyasa da duk ko cikin APC kake, ku taho a yi tafiya, za a haɗa kai a ciyar da jihar gaba. Matsalar ta a zanna a yi tunkare ta. Saboda haka lokacin da mun ka shiga, mun ka tai wurin rantsar da shi da an kayo mana waya ga abin da jagoran Ɗan Sadau yake buƙata. Za mu yi tafiya ga yadda gwamna ya abin nan. Bayan mun yi mitin da shi cewa yana son a ba da haɗin kai a ciyar da jihar. Duk matsalolinta kowa ya kawo tunani ne a kai. Tsakani da Allah mun tabbatar da cewa Allah ya yi mishi ilhama. Saboda a lokacin da muka kwatanta Ɗan Sadau, muka kwatanta da sai mu ce ba kwatantawa inda za a yaƙi ta'addanci na wancan lokaci. So shi yasa muka tai tare da Ɗan Sadau maimakon mu tafi, don ni party na ne PDP na gwamnati. Da ya kawo wannan, daga shigowar shi gwamna ya fito da maganar sulhu. Sulhu alheri. Wanda duk ya ɗauki maganar sulhu don kamar yadda ka ga duk Gumi, Malam Abubakar, ɗan Abubakar Gumi, wanda Ahmed Gumi, Sheikh Ahmed Gumi, ya yi tsayin daka da cewa zalunci ne ya kai Hillani inda sun kai. Kamar yadda na ce maka yadda an ka raba su da shanunsu. Ka gane ta wannan shari'o'i na zalunci da shiga gona a yi maka da zalunci gashi gashi. To shi yake magana a dawo ma wannan magana ta cewa an zalunce su, a taimaka musu, wanda duk sun kai da su ba wannan sana'a baya, a taimaka musu su ci gaba da kasuwanci. Sa'an nan waɗannan matsaloli da ke haifuwa na kiwo, matsalar wurin kiwo, to gwamnati ta raya wuraren kiwo nasu. Ka gane? Kamar wanda manufa da aka yi da shi ita na cewa don lokacin Mamuda ma ya yi da cewa zai kawo ciyawa ta ƙasashen da suka ci gaba, inda za a samu wuri a raya tana da saurin to. Saboda haka za a ga cewa ba sai Hillani sun tafi wannan yawo. Ka gani? So wannan adalcin, amma abin da ke faruwa da ya kawo maganar sulhu, mun ɗauki lalle lalle Allah ya mai ilhama. Saboda haka mu za mu iya kayyin mu na ba da gudunmawa. Unfortunately sai mu shiga ba sa cikin gwamnati ba. Saboda haka mun ka riƙe shawarwarin mu. Inda duk muke iya tura ta ta social media ba dole ya gani ba. Tunanin cewa duk gurbin ta faɗa, in Allah ya sa ya faɗa inda zai kai gare shi kuma Allah ya mai ilhama, zai amfani da wannan shawarwarin. So lokacin da ka ce sulhu, abin da an na yi shi waɗanda an kai sulhu da su a yi amfani da su a yaƙi waɗanda sun kai. Babu sassautawa. Wato in ka sassauta don dai an ga abu ya yi sauƙi, to ka tabbatar da cewa zai dawo. Saboda abin da zai zama cewa ya kai mutum 1000, ba za a yi ka samu 100% kowa ya yi sulhu. Saboda haka dole waɗanda an ka san da cewa za su sun yi sulhun gaskiya, to sai amfani da su su zama informers, har a ɗauki wasu ma cikin tsaro. Ka gane? Duk ta yadda aka yi. Ai ka ga da harkar tsaro lokacin su Shinkafi, da an ba su bari abu ya faru. Da an samu suna sun sanya har shusha yana da ni da ni ya leko, da ya ji wani abun da zai tayar masa da hankali sai kawai ɗauke. Ka gane? So shi waɗanda ɗin an ka samu, da an yi amfani da su, to sai a yaƙi sauran. To amma in saboda kuma kaga abun nan ya fita daga nan, an yi sulhu nan, to sai suna koma Katsina misali, wasu sun ka shiga Sokoto, wasu sun ka shiga Kaduna, wasu sun ka shiga Niger. To kaga magana ce ta lokaci za su dawo nan. Saboda su waɗanda sun ka mai da shi sana'a, ko ina inda za a samu suke so. In dai za su zo su kama kuɗi, su ce a ba su kuɗi, a ba su kuɗi, to ba inda ba za su je su wannan sana'a. Ka gani? So shi ya hana abun ya nasara. So gaskiyar magana, in ana son a kai ƙarshen tsaro yanzu, waɗanda sun ka lalace, ka gane, ba su iya barin sana'a, dole a yaƙe su da za su gane sana'a ba ta da lokacin za su bari.
A kashe na kashewa, a kama.
Madalla, to lokacin za ka ga an zanna su an yi sulhu mai ma'ana. Ka gane? In an kai wannan sulhu kuma a tabbatar da cewa an samu waɗannan masu sulhu sun zama abokan yaƙin abin.
In dai suka tabbatar da cewa lallai gwamnati da gaske ta ɗauki matakin sana'an nan ba ta da riba, to za ka ga an samu zama lafiya. To sai in kana son kada ya sake dawo, sai ka dawo wancan adalci na Yarima. Duk mai sana'a karama ka taimake shi. Kuɗin da ake sacewa ko ake arin gujen kwangila da shi, wallahi sun isa a yaƙi fatara. Don ni san abin da Yarima ya kashe a zafa. Na san abin da ya kashe a zakka da waƙafi. Lokacin da an kai sai an yi zafa wajen shekara wata 5 zuwa 6 ba a kaddamar da shari'a ba. Ka gane? Sai wajen watan 1 aka kaddamar da shari'a. Amma tun wata na biyu an kaddamar da zafa. Saboda haka ni na ba shi shawarar cewa duk kwangilar da gwamnati ta bayar, duk kwangilar da gwamnati ta ba, ɗebe kashi guda a ba zafa. Wannan contribution na 'yan kwangila a mai da shi wurin ba da bashin da ba ruwa. Wai, wurin ba da bashi, wai taimako na kyauta. Ka gane? Don wanda ba kuɗin gwamnati ba ne. So, kuma mai daraja gwamna ya yarda. So, saboda haka da an ka zo da zakka, sai an ka ce mutanen zakka su ma su rubuto, a riƙa ba su abin da aka ba zakka. Shi ya haifar da abin da zakka ke samu. Ka gani? Har shehi ya zo mai da shi 2%. Ka gane? So za ka ga cewa manufa ta tabbatar da cewa har wanda bai son bashi ya samu taimako, wanda ke buƙatar taimako ma ya ci ya samu. To sai a zauna lafiya. Turawa ba su taɓa yadda ka zanna da yunwa. Don haka in yau ka rasa aiki, ana baka allowance na rayuwa kowane wata.
Dan dai a ƙara riƙe ka don saboda
Shi yasa kaga da ake wanga coronavirus, ba su yadda ba, kuɗi sun ka aje suna ba mutane abin da ya yi ƙarfin albashi irin wani ƙasashen nan. Kuma can mutanen nan za su iya rayuwa. Ka gani? So in ya zama cewa ka san da cewa nauyin gwamnati ne ya tabbata duk ɗan ƙasa ya rayu cikin jin daɗi. In sana'a ya kai a taimake shi a layin sana'a. Ka gane? In an ka taimake ka ko kuma ka ƙi ka zo a taimake ka, ka kai rashin gaskiya, ka gane akwai doka.
Ka gane akwai.
To sai ka ga an zanna lafiya.
To muna godiya, Honorable. Masu kallon mu da sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen zantawa tare da Honorable Ilyasu Buhari Mai Jega, kuma marubuci kuma ɗan siyasa kuma sananne a faɗin jihar Zamfara da Najeriya baki ɗaya. Kuma insha Allah za mu ci gaba tattaunawa tare da shi lokaci bayan lokaci, wanda za mu iya ce ma wannan hira da muka yi ita ce kashi na farko. Akwai kashi na biyu, akwai na uku, haka za mu ci gaba da tafiya a manufofin Ahmad Sani Yariman Bakura, kuma ɗan takarar shugaban ƙasa a 2023, 2023. Insha Allah za mu yi na Turanci kuma za mu yi na Hausa. Dalilin yasa za mu yi na Turanci, za mu yi zuwa ga mutanen Yarbawa, Inyamurai. Wannan kuma ta Hausa za mu yi ga mutanen Arewa. Ba don komai ba, don a ƙara wayar da mutane kai, a nuna musu amfanin zaɓen Ahmad Sani Yariman Bakura a 2023. Muna godiya bisa ga lokacin da ka ba mu. Allah ya mai da kai gida da lafiya, kuma sai wani lokaci idan mun sake duban ka. Sunana Yusuf Hashim Sani, kuma ni ne chief editor na Bahsan Online TV, inda na kawo wannan ƙarshen wannan tattaunawa. Muna godiya tare da abokin aiki Uzairu Uzet. Muna godiya.